Bismillah. Wannan shi zama na 12. Na tara? Zama na tara. Akwai sauti ya lahiya da rikodin lahiya lau. Eh, lallai. In ka saurari za ka ji bambanci.
Masha Allah.
Eh, insha Allah. Wannan mic wani ya siyo shi kusan 70,000.
Allah ya saka mai da aljanna.
70,000 aka.
Rabbana Allah ya saka mai da aljanna.
Amin Allah, amin Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da ni'imarsa da baiwarsa ya yi muna arzikin ganin wannan yammaci na Lahadi, yammacin 15 ga watan uku na shekarar Musulunci, watan Rabi'ul Awwal, hijira annabin Allah, annabin rahama, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan tara na shekarar miladiya. Shekarar haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalamu idan ya inganta shekara 2025. Bayan haka muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai kowa mai komi da ya nuna muna halarta wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin gudanar da abun da ibadar da aka gina ɗakin domin shi ba ta yiwuwa sai da shi, wato shine ilimi na addinin Musulunci. Muna gode ma Allah. Muna kuma addu'a ga malamai da suka gabatar da karatu tun da sassahe har zuwa yanzu. Allah ya saka musu da aljanna, ya sa a cikin mizanin su na lada. Allah ya saka da aljanna. Da kuma waɗanda suka zo suka yanke dukkan ayyukansu suka taho su ma suka zauna domin su fa'idanta da wannan fa'ida da za a fa'idantar. Su ma muna masu addu'a, Allah ya saka masu da mafificin alkhairinsa, ya saka da gidan aljanna, ya ƙara ma rayuwa albarka. Bayan haka, wannan shine zama na tara da wannan majalisi mai albarka ya saba gudanarwa. Wannan shine zama na tara. Majalisu Ulumuddin wa Tarbiyyar Islamiyya, ko? Majalisi na ilmomin addini da kuma tarbiyyar Musulunci, Aliero Quarters. Wannan majalisi tun daga shugabansa da wanda ya assasa tafiyar da waɗanda suka ba da goyon baya da masu ba da goyon baya da aljihunsu da shawarwarinsu, gaba ɗaya muna masu addu'a da fatan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Ya dawamar da mu akan waɗannan ayyuka kuma ya saka da aljanna, ya sa a cikin mizani na lada. To da yake wannan shine zama na tara, kowane zama muna yin hadisai biyar ne kawai. To mun yi zama takwas, mun karanta hadisi 40. Yau za mu tashi hadisi na 41 a cikin wannan littafi na Haqqul Mubin. Wato mun ƙara littafi na ɗaya, za mu shiga na biyu kenan. Yawwa. Bayan bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, ya ce alhadithul hadi wal arba'una, hadithi na 41, an Malik bin al-Huwairith, daga Malik dan Huwairith radiyallahu anhu qala, Allah ya yarda da shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: Sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah, in ji annabin rahama tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan hadithi Imamul Bukhari ya ruwaito shi a cikin littafinsa Sahihul Bukhari. Wannan hadisin abin da yake nuna muna shine sallah, kada ka yarda sallarka ta saba ma yanda annabin rahama tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi sallah. Tun daga ainihin kabbararka ta harma, kai tun daga iƙamarka har zuwa kabbara harma, har zuwa tsayuwar karatu, har zuwa ruku'i, tasowa daga ruku'i zuwa sujada, a je cikin sujada, irin yanayin yadda ya yi wajen sujada, da yadda ya taso zaune ya zauna, da yadda ya koma sujada ya taso ya zauna, sannan ya miƙe tsaye zuwa raka'a ta biyu, duk yadda annabi ya yi kowane aiki na cikin sallah, haka ake son ka yi naka aiki. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli. Shi hadisi ba a magana akan ingancinsa domin babu kokonto, ba wani malaman hadisi ba mai iya cewa komi kan shi. Ba mai iya cewa komi kan shi saboda imamul muhaddithina ne. Dama muna da imamal muhaddithina ko? Yawa, Bukhari wa Muslim. Shi ko imamul Bukhari a gidan hadisi, in dai littafin hadisin da ya ruwaito cikin Sahihul Bukhari yake, ba cikin wani hadisi ba, ba cikin wani littafi ba. In dai littafi hadisi cikin Sahihul Bukhari ya zo, to ba magana kan shi, ba a yi. Ingantacce ne. Ingantacce ne, ingantacce ne, matuƙar dai ba cikin wani littafi ne kaɗai yake banda Bukhari ba. In dai a Bukhari ya zo, to ingantacce ne. Don haka ba a magana kan ingancinsa. Abin da yake nunawa, kada sallar ka ta saba mata manzon Allah tsira da amincin Allah, ruku'in shi ruku'inka, sujada shi sujadarka, komi nashi yanayin ƙira'arsa. Kaga nan sai mu ce alarammomi suna kurakurai in aka zo wajen sallah, masu kurin Qur'ani.
Masu kurin sun haddace.
Eh, sai kaga an zo an kabbara sallah, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Batai ba.
Babu aya.
Eh, ba haka annabi yake karatu ba. Saboda kuri wai a yi sauri a sauke Qur'ani, ba musamman aka zo wajen tahajjud, sai Allah ya ja aya 10 bai tsaya ya huta ba. Annabi bai yi karatu haka nan ba, haka yake karatun sallah ba. Ƙira'a mufassara annabi yake. Ai mun karanta nan cikin masallacin ga mun karanta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallama ko? Annabi yana ƙira'a ne mufassara, in ya karanta aya guda sai ya tsaya daidai lokacin da zaka iya fassara ma'anarta, sannan ya je ta biyu. Haka annabi ya yi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Haka annabi yake karatun shi. Da zaran karatun ka ya saba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a hadatha fi amrina hadha ma laysa minhu, ta shigo ciki kawai, sai a jehe ka da sallarka, ba ta je ba, ba ta zuwa. Don haka a nan wannan hadisin annabi ya isar da duk saƙon da ya isar muna game da sallah. Menene ya rage muna? Ɗabbaka wannan hadisin, sai mu koma bincike, ya annabi ya yi ruku'i, ya yi ƙira'a, ya yi sujada, komi. Hatta da ruku'in ga da kake gani rukuni ne, sai ya bata ma sallah. Ruku'in ga rukuni ne, da zaran sallah ta rasa rukuni guda daga cikin rukunan nan 14, sallah ta samu matsala. Yawwa. To kuma sannan a wannan hadisi da annabi ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli, lafzan ne aman, haɗaɗɗen lafazi ne. Kada ka ce a'a, laysa wal mar'atu dunar rajuli, ko wai mace a ba kamar yadda namiji yayi ba, saboda haka ita ta iya ɓoye muryar ta gaba ɗaya wajen sallah, saboda muryar mace al'aura ce. Sai a ce to ina aka samu wannan karatu? A inda ake bayyanawa ta bayyana, inda ake ɓoyewa ta ɓoye. Haka shine ƙa'ida, shine daidai. Haka wajen ruku'i da sujada, inda yanda duk annabi ya yi ruku'i haka namiji zai yi, haka mace za ta yi. Yanda duk annabi ya yi sujada haka namiji zai yi, haka mace za ta yi. Babu bambanci. Don annabi da ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah, bai ce a banda mata, a duk ɗaya ne, kowa ya yi ma wannan umarnin. Duk wani wanda zai yi sallah ya shiga ƙarƙashin wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan abun shi ake ce ma mutaba'a, abun da annabi ya yi kira gare shi a nan. Mutaba'a shine komi naka ya bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine sharaɗi na biyu daga cikin sharuɗa guda biyu da an sa aiki yake da shi. Ma'ana Allah ya yarda da aikinka, sharaɗi biyu ne kawai yake buƙata. Wanga shi annabi ɗin, yi kamar yanda annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi, shi ake ce ma mutaba'a, ma'ana biyan manzon Allah ga aiki, ba biyan wani ba. Kowane ne mutum in karantarwar shi ta saba mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ajana shi ne ka ɗauki nawa na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, saboda shi aka turo ya koya maka. Da zaran wani ya saba mashi to bai ɗauki shiryarsa ba, kai ko baka bin tashi, sai dai ka bi ta annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. الحديث الثاني والأربعون، حديثنا 42، عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال، daga Ubada ɗan Samit, Allah ya yarda da shi, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. Babu sallah ga wanda bai karanta ummil Qur'ani ba. Fatiha ita ce ummul Qur'an, uwa alqur'ani. Fatiha ta ko ina zaka shiga Qur'ani sai ka fara da ita. Mai koyon Qur'ani sai ya fara koyon Fatiha ta ƙasa sannan ya shiga. Haka in ka biyo ta sama kuma sai ka biyo ta kan Fatiha sannan ka shiga Alqur'ani. Saba'an min almathani kenan. To wannan idan mutum ya yi sallah bai yi ta ba, sallar shi babu ta. Shi yasa wata rana annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya sallame sallah, sai ya waiwayo ya dibi mamu ya ce fala allakum taqra'una khalfa imamukum. Suka ce na'am. Ya ce la taf'alu illa bi fatihatil kitab li'annahu la salata liman lam yaqra biha.
Ya ce ina tsammanin dai kuna karatu bayan limamin ku. Suka ce eh ya Rasulallah. Ya ce to kar ku sake yin karatu sai dai Fatihatul Kitabi, domin ita babu sallah ga wanda bai karanta ta ba. Kaga anan kenan har kai da kake bin liman zaka karanta Fatihatul Kitabi a bayan liman. Malamai suka tattauna akan wannan hadithin, suka ce abin da yake maslaha, idan ana karatun Ƙur'ani ka saurara, kai da wanda ya karanta Ƙur'anin ma'anar ku guda, matsayin ku guda, kimar ku guda. To kenan idan da inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma limaminka yake bayyana karatu sai ka saurara. Inda yake yi asarce ka karanta Fatiha, ka tsaya bakin Fatiha, don tana yiwa ka karanta sura, ya karanta wata sura kuma sai ya zama na ka saba ma limaminka. Kuma shi kuma liman, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sa liman ne don ka yi koyi da shi. Idan ya zama na kuma kana wani aiki daban, liman yana wani aiki daban, ka saba masa, ba ka yi koyi da liman ba. Saboda haka za ka iya karanta Fatiha a lokacin da liman yake karatu a sarce. In ka karanta bakin Fatiha sai ka tsaya nan, kakka ƙara. Wannan takaitacce ne daga cikin bayanai na malamai game da wannan hadithi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Daraja ta ƙarshe kenan ta hadisi, a samu ittifaki tsakanin Imamul Bukhari da Imamu Muslim ga hadithi. Da an samu ittifaki, to wannan hadisin dole iska da ruwa za su bashi. Hadisi ne wanda baya tabuwa ta kowane gehe ta fuskan malamai masana hadithi, saboda dukansu imamai ne, su ne shugabannin maruwaita hadisi, masu tantance hadisi, waɗanda hadisin duk da yake da wani gehen da za a iya suka shi bai shigo cikin littattafansu ba. Waɗannan manyan littattafan guda biyu, Bukhari da Muslim. Sai dai ka ce wani ya yi wani inganci, amma baka cewa ga wani hadisin da ba ingantacce ba a cikin littattafansu. Imamul Bukhari da Imam Muslim shugabanni ne na masu hadisi. Babu wani littafi da yake da ingancin Sahihul Bukhari a ban ƙasa, in ka ɗebe littattafan da suka sauko daga sama. Mai bi mashi ga inganci shine Sahihu Muslim, Sahihu Muslim, sannan Muwadda ta biyo baya. Duk da Imam Malik malamin su ne, sun yi kwafin hadisan shi na Muwadda suka sa cikin nasu, amma kuma sun yi shi tantancewa da tacewa da tankaɗewa da rairaye hadisai. Amma ba su yi shi ilimi ba, kuma ba su kai shi ilimi ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki rayuwarsa yana gyaran Muwaɗɗa. Duk shekara sai ya ɗebe wasu hadisai ya yi watsi da su. Duk shekara sai ya ɗebe wasu hadisai ya yi watsi da su, har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Da Allah bai ɗauki rayuwarsa ba, za su iske Muwaɗɗa ba su da hadisin bari a cikinta. Saboda haka da suka zo sai suka kwashe masu kyan suka zuba cikin nasu Imamul Bukhari. Shi ko Imam Muslim da ya zo karatu wajen Imamul Bukhari, shi ma sai kwafin Sahihul Bukhari ya zuba cikin nashi, ya karo da waɗanda ya samu wani wuri. Na'am. Alhadithu الثالث والأربعون، حديثي نا 43، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، daga Abu Huraira Allah ya yarda da shi ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man ata kahinan, duk wanda ya je wajen boka, fasaddaqahu bima yaqulu, kuma ya gasganta bokan ga abin da yake faɗi, faqad kafara bima anzalallahu ala Muhammadin, haƙiƙa ya kafirce ma abin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Menene Allah ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Alƙur'ani. To duk mutumin da ya tashi ya je wurin boka kuma ya gasganta bokan nan ga abin da yake faɗa, lalle ya kafirce ma Alƙur'ani, in ji Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Kaga zuwa wurin boka haɗari ne. Kana sallarka, kana azuminka, kana zakkarka, ka kare imaninka, ka kare dukkan gaɓoɓinka, sai ka tashi ka je wurin boka, wannan ɗai sai ya hitar da kai musulunci. Kenan zama musulmi cikakke shi ke da wahala, ba hita musuluncin ba. Ɗan abu ɗan kaɗan sai ya hitar da kai kan hanya. Don haka sai an yi taka tsantsan mata da maza game da harkar boka. Kuma in ka yadda ka je wajen boka ko zolaye shi ka je yi, in baka yi hattara ba kai shi sai ya zolaye ka, sai ya zurma ka, don zai zo ya yi wani abun da za ka ce eh lalle wannan mutumin abun da ya faɗi gaskiya ne. Gabanka zai yi abu ka yadda cewa shi mai iyawa ne. Saboda me? Saboda ka aje imanin kai baya ka tafi wurin shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya muna haɗarin zuwa wurin boka. Duk irin yadda matsala ke damunka, to ka kai ta wurin waɗanda suke su ne ainihin likitocin matsalar. Idan ciwo ne na jiki, kada ka je wurin boka, ka je asibiti ka ga likitocin da suka dace a gani. In ciwo ne na imani, wurin malamai ake zuwa. In ciwo ne da ake ganin an yi asibiti, an yi asibiti, an yi asibiti, ba a gane kanshi ba, akwai al'azkarul jami'a, akwai al'azkarul amma, haɗaɗɗun addu'o'i wanda in kai ire-iren waɗannan addu'o'in ko aka yi ma, duk matsalar da ke damunka, ta jiki ce ko ta ruhi ce ko ta imani ce ko abin da ya shafi iska ne ko kandun baka ko kuma abin da ya shafi sihiri, akwai addu'a guda wadda ita komi da ruwanka ce, komi da ruwanka ce. Ko ba akwai su ba? To ka kenan ba za ka kwashi kanka ka je kawai ka kwashi jiki ka je wurin boka ba, ya raba ka da imaninka, ya raba ka da ɗan abin da ka tara don ka ci, ya raba ka da mutuncinka, ya raba ka da kimarka, kuma kai ka kai kanka. Sannan gashi ba imani, ga azaba da za ta biyo baya idan baka tuba ba, idan baka tuba ba ko baka gazganta shi ba. Akwai hadisin da ya ce in ka je wajen boka, ka je kawai baka gazganta shi ba, sai ka yi kwana 40 kana sallah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana jiho ka da sallah ka, bai buƙatar ta, bai kaunarta. Kaga zuwa wurin boka haɗari ne. Wai ko ka ce wai bari in je in ga abin da bokan nan ke in zolaye shi, ko ma baya ne wurinka. Ka je ɗin baka don ka je ka ƙure shi baka yadda ba, amma dai ka ɗauki ƙafa ka je sai ka to in ka yi kwana 40 ba Allah bai ansa sallah ka, in ka mutu kafin kwana 40 ɗin wa, kaga an samu matsala. Saboda haka zuwa ga boka baya da kima, bai da daraja, koma baya ne ga musulmi. Wannan hadithi hadisi ne ingantacce, sahihun, rawahu Ahmad wa Abu Dawuda. Ingantacce ne, Ahmad da Abu Dawuda suka rawaito shi. Sai ka ga mutum da iliminsa, boka jahili, amma sai ya zo ya juya mai ilimi. Wani ya yi digiri, wani ya yi masters, wani PhD ne da shi, yana takamar wayewa. Wani ma karatun ba ma Najeriya ya yi shi ba, Turai ya yi, ƙarshen wayewa kenan. Amma sai ya zo wajen boka da walki ko da wani shiga mara kyau wadda ma abun kyama ce ga mutane, amma bokan nan ya zo ya juya ka, ya sarrafa ka yanda yake so. Ka ya koma shi da bai da wayo, ya koma shi ke da wayo, ka koma baka da wayo a hannunsa, saboda ka aje yancinka, ka aje kimarka, ka ruɗe, ka tambaɗe, ka lalace, ka koma baya. الحديث الرابع والأربعون، حديثنا 44، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال، daga Abdullahi dan Umar Allah ya da su ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man halafa bi ghairillah, duk wanda ya rantse da wani Allah, faqad kafara au ashraka, hakika ya kafirta ko kuma ya yi shirka. Da kafirci da shirka duka abubuwa ne waɗanda ba su da sakamako in bayan wuta, ba su da sakamako sai wuta. Duk mutumin da ya mutu a ɗaya daga cikin wannan laihi, bai cikin waɗanda ake kyautata zaton Allah ya yi masu rahama, domin Allah yana ma musulmi rahama ne. To.
To sai aka ce mutum ya hita musulunci, ya hita, ya kafirta ko ya yi shirka, wani yadda sauƙi, kafirci ko shirka? Babu wanda yake da sauƙi cikinsu, duka miyagun ciwar wata ne. Allah ka yi muna magani. Sahihun, ingantacce ne, rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya ruwaito shi. Na ga ana ta diban lokaci, na san lokaci yana ƙorewa, saura hadisi guda insha Allah. Alhadisul khamisu wal arba'un, hadithi na 45. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, daga Abu Huraira Allah yadda da shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man gada ilal masjidi auraha, duk wanda ya sakko zuwa masallaci ko ya je da yamma ya maraita, shine raha, ya maraita zuwa masallaci, a addallahu lahu fil jannati nuzula, Allah ya yi masa tanadin wani irin masauki a cikin aljanna na musamman wanda baka sanin irin shi sai ka je. Shine ma'anan nuzulan, wani irin masauki, na kira litta'zim, saboda girmama shi ya zo da na kira. Kullama gada, kuma duk lokacin da ya sauko aurahan ko ya maraita, sai Allah ya masa wannan. Shi yasa in ka tsaya cikin gidanka ka yi sallah, to bata cika sallah ba. Shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce, la salata li jaril masajidi in salla fi baitihi, babu sallah ga makwabcin masallaci idan ya tsaya gida ya yi sallah. Mana babu ta cikakka, ba ta cika ba. Cikakka ita ce wannan wadda za ka samu falaloli da fa'idoji daban-daban. Allah duk sadda ka yi sakko ka je, Allah ya gina maka masauki na musamman. In ka je da yamma, ya gina ma masauki na musamman. In ka tara su sai ka ga masaukinka kadai, kai ɗai, kai ɗai gidanka ya hi gidajen duniya kakaf, kudancin duniya da arewacinta, gabascinta da yammanta. Fa'idar gidan masaukin da Allah zai ma ya hisu, ya hisu. Na ƙarshen shiga aljanna, wanda sai da ya yi prison cikin wuta ya hito, a ce mai tai ka shiga aljanna, zai je iske ya ce Allah ta cika, ba wuri. Allah ya ce a je dai ka duba. Ya duba ya ce Allah ba wuri, ta cika. Ya je a ce je dai ka sake duba, ya ce ta cika. A ce to kana son a baka kimanin abin da ya kai duniya sau 10? Ya ce ina so Allah, ta yi. Ce to an baka sau 20. Kuma sai a koma a samu wurin a cikin aljanna, a samu wurin a cikin aljanna. Amma kai ne ka nema ma kanka tun nan duniya, kai ka nema ma kanka shi tun nan duniya. Imamu Ali bin Abi Talibin ya ce, la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa alladhi kana qabla al mauti baniha. Dan adam ba shi da wani gida da zai zauna bayan mutuwa sai gidan nan da ya gina kahin ya mutu. Ma'ana kai ne za ka neman makanka wannan gidan na aljanna a wannan rayuwar ta duniya, ta hanyar tarbiyyantar da rayuwarka, ta hanyar ladabtar da rayuwarka ta bi abin da addini ke so, ba addini ya bi abin da take so ba, ta hanyar danne rayuwar taka ka hana ta duk abin da take so sai ka yi mata, a'a, sai dai ita ta bi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya yarda da shi. Ta wannan hanyar ne za ka gina ma kanka gidan gobe, gidan da yake wanda za ka iske, amma tun yanzu ka gina ma kanka shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan hadithi shi ma Bukhari da Muslim suka ruwaito shi na.
Da ke yin a bakin shaguna aka ba wataƙila masallaci aka yi ba suna tsaya bakin shago a dinga sallah a wajen masu wannan.
Ba su jin kiran sallah ne ko nisan su ga masallaci? A'a, wannan a gaskiya tsakani da Allah wannan kuskure ne. Ya yi magana ne akan waɗanda ke tsayawa ƙofar shaguna su yi sallah. Da wanda ya tsaya kasuwa da wanda ya tsaya shago, duk akwai hadisin da ya ambace su ko? Ya ce wanda ya sallah cikin jam'i ya hi falala, ya hi daraja 27 akan wanda ya a kasuwarsa da kuma gidansa. Kaga kasuwarka shagonka kenan.
Ba in dai kana jin kiran sallah ba ka da sauƙin yin sallah ba masallaci ba. Nisan ka da masallaci, in dai har kana jin sautin kiran sallah, to ba ka da sassaucin yin sallah gida. Annabi bai sauƙaƙa ma makaho ba. Makaho ya je ya kai uzuri ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama cewa yana ba da sallah kuma akwai rahi tsakanin shi da mutanen da yake ba sallah. Ya ce idan an yi ruwa yana shan wahala ta kaiwa wurin nan, ko za a yi mai sauƙi in an samu ruwa ya tsaya gida ya yi sallah. Har annabi ya yi mashi sauƙi ya wuce, sai annabi ya sa aka kira shi ya dawo. Ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce ina jin kiran sallah. Ya ce to ka ansa, ma'ana kakka yi sallah gida in matuƙar kana jin kiran sallah, sai ka je masallaci. To haka ɗaya ne da wanda ya tsaya gida da wanda ya tsaya shagon shi. In Allah ya ga dama ya masu rahama, da yake rahama Allah yawa gare ta, ƙarhi ke gare ta. Amma lallai tabbas
Mutane malam mafi yawanci
majalisi shi ma ya koma masallaci
wasu majalisai.
cikinsu, sai a dubi wanda ya dama dama kenan. A ina akwai matsala, akwai matsala wallahi.
Da yawa malam. Bakin masa abin ga majalisai da kuma ɗan wani shago ana samun shago biyu ko na sai a haɗu a
Eh, sai su haɗu kawai saboda baƙar ƙiuya, amma sun yarda su baro gida su zo shagon don neman abinci.
ko kuma majalis.
Amma ita sallar ba a yarda a bar shagon a koma masallaci domin yin ta ba, wanda kuma sallar ita ce ka zo yi duniya fa.
Wajajen zaman
A shi abincin ka nema ne ka ɗan samu abin da za ka ji ƙarfin yin ibadar. To amma kuma ka koma kuma ka kasa ka tsaya ka kiyaye sallah, ka fifita
malam kamar yadda ya ce wani hira ɗina za su zo su yi.
wurin hira majalisi, amma sai a maida wurin masallaci saboda ba a iya barin wurin. Kaga ba wata maslaha wanda yake sharrin da ke cikin majalisi yanzu ya yi alkhairin da ke cikinsa yawa. A zauna kawai cikin majalisi, in wani ya tashi cikin majalisin kahin ya yi nisa an fara gulmashi wani, ko kuma kahin ya iso majalisin an sai an ci naman shi. Irin wannan majalisin wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ma hana sahabbai yayi shi, ya ce iyyakum wal julus fi turqat, ka shedin ku da zama akan hanyoyi. Kalu malana buddun, suka ce ba mu da kawa makawa sai mun zauna. Ya ce fa'atu tariqa haqqahu, to in dai har dole sai kun zauna sai kun ba hanya haƙƙinta. Cikin haƙƙin nata Annabi bai ce su yi sallah wurin ba, cewa su yi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, sannan su rince ido kar su dibi komi na haramun da zai wuce,
Kafin aza.
sannan a kame cutarwa ga duk wanda, ga hanyar da duk wanda zai biyo hanyar kada a cutar da shi. Yanzu waɗannan sharuɗan da Annabi ya ce in za ka zauna majalisi ka kiyaye su, ana kiyaye su koko kana rintsa ido? Kaga akwai matsala. Wani in ya hango mace tun daga nesa zai zura mata ido, yana kallon ƙasanta da samanta, in ta juya baya kuma ya kalli bayanta ya ga ya take baya, yanda ya ganta yanda take gaba. Kaga duk wannan yana cikin abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya ce kada ma a zauna majalisi. Amma yanzu majalisi ya zama wani abin kwalliya, kowace unguwa suna da nasu, kowa yana da majalisi. Akwai wanda ma in wani majalisin ya tashi sai ya koma wani majalisi, in wani majalisi ya tashi ya koma wani wuri. Kaga ibadar da kake sai kuma ka zo nan wurin kana zubar da ita ma nan wurin gaban zagago. Allah Tabaraka wa ta'ala ya muna jagora. A nan za mu dakata a wannan littafi na hadithi, sai mu shiga hadithi na biyu na Baikuniya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa alaikum salam.
Ina da tambaya.
Na
Malam, sallu kamar ra'aytumuni usalli. Malam, abin ɗin da sadalu ya ake yi? Dan za ka ga wasu sun aza haka, wasu sun riƙe a abin ga, shin ya kamata a?
Shi qabdu sadalu sakin hannu ba a riƙe ba, shi suke ce ma sadalu. Qabdu kuma shine aka sani ga ibada, ko dai ka aza tahin hannunka na dama akan tahin hagu, ka aza su akan ƙirji, haka Annabi ya yi sallah. Ko kuma ka riƙe wuyan hannunka da wuyan hannunka na hagu da hannunka na dama ka aza saman ƙirjinka. Wannan nau'uka guda biyu su ne sifar sallan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
Amma irin ka riƙe wai nan gwiwa hannu da gwiwa hannu, wannan ba a san shi ba. Ko ka aza hannunka ƙarƙashin cibiya, wannan ba a san shi ba, ko saman cibiya. A'a, saman ƙirji ne. Wannan shine abin da sunna mutahhara, tsalkakakkar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ta karantar. Wani ya zo ya azama hagun shi akan dama, annabi da ya zo ya gani sai ya walwale, sai ya aza na hagu kan ƙirjin shi, ya ɗauko na dama ya aza, ya ce wannan shine aka umarce mu, mu annabawa. Shi ko annabi duk wani abin da kaga ya zo ya yi na ibada, ko yadda al'ummansa shine aka ce ya yi. Yawa, in dai ba abin da annabi yana yi ya ce kai kakka yi ba, to wannan wanda ya ce kakka yi wata khususiya ce da take bance shi. Amma in ba irin wannan ba, duk abin da kaga annabi ya aikata a ibada, karantar da al'ummansa shi yake. In kai akasin shi ko kai ibada, Allah ba son ta yake yi ba.
Don haka hannu ba a ƙara shi ya kawo nan ko kuma shi.
A ba a ƙara shi ya kawo ga zira'i, yawa, ga damtse. A ga in ma dai ka riƙe wuyan hannu ko kuma ka aza tahi saman tahi, ka aza saman ƙirjinka, shi kaɗai ne ya inganta. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wannan ne hadisi samu yau. Abin da ya shafi addu'an buɗe sallah, addu'ar istifta. Kaga imaman mu mahi yawa ba su yi mana.
Gaskiya ne.
Mahi yawa.
Mafi yawa limamai ba su yin shi. Abin da ya kawo haka, rashin karatun littattafai na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Galibi abin da mutane suka yi yawan karatu littattafan mazhaba, wanda littattafan nan na mazhaba duk ba su kawo waɗannan sunnonin ba. Amma da a ce kana karatun irin su Umdatul Ahkam, irin su Bulugul Maram, har zuwa Muwatta, har zuwa irin su Bukhari, Muslim, duk za ka samu waɗannan sunnonin. Haka in ka ɗauki littattafan malaman hadisi wanda fiƙihun hadisi ne suka tace suka gina littattafansu da shi, za ka samu duk suna kawo irin wannan. Misali yanzu ka ɗauki a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, talhisin ma da muka yi daura shi a nan wurin, in ka ga ya kawo kusan ruwaya kusan biyar ko shida daban-daban wadda ta zo da du'a'ul istiftahi. Ka koma cikin Umdatul Ahkam, akwai wanda ya ga annabi yana sallah, sai ya ga in annabi ya yi kabbara kahin ya fara karatu sai ya yi shiru. Yawwa, Abu Huraira ko kala ara aita sukutaka ba'da takabiri qabla al-qira'a ko yace ma za ta qul, ba ni labarin shirun da kake yi bayan ka yi kabbara har ma kafin ka ainihin fara karatun Qur'ani, me kake cewa? Kala ya ce cewa nike Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi wa naqqini min khataayaya kama yunaqqa ath-thawbul abyad min wa ghsilni min khataaya bil ma'i wal thalji wal bard. Ko ba haka nan bane? Wani nau'i wata ruwaya ce wannan. Sai ya gama wannan addu'a sannan ya buɗe yayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, sannan ya ci gaba da qira'a. Duka waɗannan abubuwa malamai ma suna ganin, wasu ma ganin suke wajibi ne, amma dai mu mazhaban mu Malikiya sai ta zo da rubuce-rubucenta duk bata kawo su ba. Abin da yasa nan ƙasan mu sai kaga mafi yawan limamai ba su yi, saboda mafi yawan sallah sun koye ta ne ga littattafan Malikiya, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala wa ma ila zalika. Galibi kuma duk ba su kawo waɗannan abubuwan ba. Wannan shine abin da ya faru. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. Na.
Allah gafarta mana. Abinda muke son mu ce, Allah ya kaddara shi ɗin.
To bari ya dawo, bari ya dawo, ya dawo. Muna baiti na 14 in ban manta ba, a Baiƙuniya ko baiti na 14 za mu tashi. Kowa ya dibi baiti na 14. Za mu yi ta'arifin hadisi ali, sannan za mu yi ta'arifin hadisi nazil, sannan za mu yi Ta'arifin hadisi mauqufi, sannan za mu yi ta'arifin hadisi mursal, sannan za mu yi ta'arifin hadisi garibi, sannan za mu yi ta'arifin hadisi munqati'i. Wannan hadisai guda shida su ne za mu fara faɗin kowane irin hadisi, za mu yi ta'arifin kowane daga cikinsu. Shine karatunmu na yau. Imamul Baiquni ya ce wa kullu ma qallat rijaluhu ala wa didduhu dhaka alladhi qad nazala wa ma adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin wa mursalun minhu as-sahabi saqat wa qul garibun ma rawa rawin faqat wa kullu ma lam yattasil bi hali isnaduhu munqati'ul awsali. Yace wa kullu ma qallat rijaluhu ala, duk hadisin da mazaizanta suka zama 'yan kaɗan, to shi a hadisi ali. Ala ɗin na ma'ana ali. Misali, bari mu buga mana misali da wani hadisi ali wanda malaman hadisi abinda suke ce mashi silsilatu zahab, sarƙar zinari. Ruwaya Imamuna Malik daga Nafi'u, daga Ibnu Umar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An Malik, an Nafi', an Ibnu Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallama. Tsakanin Imam Malik da Annabi mutum nawa? Mutum biyu, Nafi'u da Ibnu Umar. To kaga wanga ma'ana ba a samu mutane masu yawa sannan aka ce daga Annabi ba, a 'yan kaɗan ne kenan, yana kusa-kusa ga Annabi. To shine hadisi maɗaukaki. Shi kuma hadisi nazil shine wanga na gaba, wa didduhu dhaka allazi qad nazala. Kishiya hadisi ali shine wanda sai da aka ambaci mutum bakwai ko takwas sannan aka kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka jera mutanen sai ka ga wanga ya yi yawan mutane, shi ko wancan ya yi mutane 'yan kaɗan, amma yana kusa ga ya ji ɗumi da hayaki da zahi-zahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kasancewa shi kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yasa aka ce shi an maɗaukaki. Shi ko wancan an yo ƙasa da yawa, an yo ƙasa sai da aka samu daga wani daga wani mutanen sun yawa sannan aka kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da zuwa kai ka rubuta shi ga allo, da akwai allo mu buga misali, za ka iske wancan mai mutanen da yawa yayo ƙasa, yayo ƙasa, in ka jero sunan maruwaitan, shi ko wancan sai ya gan shiga ya can sama, yan kaɗan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa ake cewa hadisi ali da kuma nazil, hadisi ali da kuma hadisi nazil. Wa ma adabtahu ila al-ashabi, duk abin da ka jingina shi ga sahabi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka'inan man kana, ko wani sahabi ne shi, in dai aka jingina magana gare shi, ba a ce ga Annabi ba, aka ce gare shi, shine wa ma adabtahu ila ashabi min qawlin wa fi'lin, duk abin da ka jingina shi ga sahabbai na magana ko na aiki, fa huwa mawqufun. To wannan shi ake ce ma hadisi mawqufi. Zukin, ka sani, shine ma'anar zukin, ai ulim, sani, yawwa, ka san wannan. Da kaji an ce an Ibnu Umar qala kaza wa kaza, daga Ibnu Umar ya ce kaza, ya ce kaza, to wannan ba hadisi ba ne, hadisi ne amma mawqufi, mawqufi. Allah ya saka ma wani malamin hadisi da irin waɗannan hadisan na sahabbai da wasu ke ɗauka hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sai ya buga masu littafi, ya ware su gaba ɗaya, tara su cikin littafi guda, sai ya sa ma littafin suna Laisa min qaulin Rasuli sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ba su cikin maganan manzon Allah tsira da aminci Allah. Da ka ɗauke su ka huta, da ka karanta littafin, da wani ya kawo ma hadisin nan ciki ka ce ma Annabi ya ce, kai ka san ba su ciki, ba ka ma wahalar da kanka.
Ba zai shigar da kai ba. Duk littattafan na ana sayarwa kasuwa, amma saboda ilimin bayin shi ake ba, ba a damu da binciken irin waɗannan abubuwan ba. Ka yawa to kaji ka yawwa akwai irin waɗannan. Shi kuma duk maudu'an hadisai ya tara, wanda da an kawo ma hadisi ma ka san wanga ko shi bai ma ko da kima. To ire-iren waɗannan a hadisin akwai irin su al-la'ali masnu'a. La'ali masnu'a ƙarairayin da aka ƙirƙiro aka jingina su ga manzo Allah, wani duk ya kwashe sai yayi littafin, yayi littafi iyaka ka je kawai kai ta karantawa. Na'am. Ya ce to sai abu na gaba, wa mursalun minhu sahabi saqat. Shi ko hadisi in ka ji an ce hadha hadisun mursalun, musamman kana yawan karanta Sunan Tirmidhi, zaka iska yana cewa hadha hadisun mursalun la na'rifuhu ko kaza kaza kaza, kawai shikenan. To hadisi in ka ji an ce hadisi mursali ne, minhu sahabi saqat, shine aka jefar da sahabi. Kamar mutum ne tabi'i ne, almajiri ne ga sahabbai, don bai zauna da annabi ba, amma ya yi zama da sahabban annabi, ya yi karatu. Sai almajiran shi suka zo karatu wajen shi, sai ya gaya masu wani hadisi, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza kaza. Daga manzon Allah ya ce, bai ce shi ya ji ba. To ai kamata ya faɗi malamin shi cikin sahabban annabi, sai ya ƙi faɗin sunan sahabin da ya karantar da shi hadisi. To sai a ce wannan hadisi ne mursali, an jefar da sahabi. Shi ko ɓangaren ruwaya hadisi, in kana jin ana daga wani daga wani, ko da ma wani nan malaminka ne ka ce daga gare shi, wannan hanyar ba ƙarhi ke gare ta ba. Hanya mai ƙarhi ta ruwaya hadisi ita ce sami'tu, na ji daga wani, ko kuma haddathana fulanun, wani ya gaya muna. Amma idan ka ce daga wani, ya hatamilu annaka sami'ta minhu aw gairuka alladhi sami'ta minhu wa haddathaka. Gare shi din ne, amma tana yiwa kai ka ji gare shi, tana yiwa wani ne ya ji gare shi ya gaya maka. To in har wani ne ya ji gare shi ya gaya maka, bata kai karhin ka ce ni na ji ba, gani ya kori ji. Yawa ita kanta hanyar ruwaito hadisi karhi karhi ke gare ta. Na'am. Sai ya ce to wa qul garibu ma rawa rawin faqat. Shi kuma hadisi ka ce garibi ne idan mutum guda ya ruwaito wannan hadisi. Kamar me? Kamar hadisin innamal a'malu binniyat. Duk da shaharar shi ga bakunan mutane daga baya ne, amma sahabi guda ya ruwaito shi ga annabi, shi ma mutum guda ya ruwaito shi gare shi, shi ma mutum guda ya ruwaito shi gare shi. Bai fara zama mashahuri ya yawaita ba sai da aka zo ga mutum na huɗu, sannan a mutane da yawa suka ji ga mutane da yawa suka ji ga mutane da yawa. Amma asalin shi hadisi ne garibi, ruwayan mutum guda ne. To shine in ka ji an ce hadisi garibi, ana nihin mutum guda kaɗai ya san shi daga annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma mutum guda kaɗai ya san shi wurin shi, shi ma mutum guda kaɗai ya san shi wurin shi. To hadisi garibi kenan. Shine ma'anar wa qul garibu ma rawa rawi faqat. Na'am. Wa kullu ma lam yattasil bi halin isna yawa bi halin ko isnaduhu munqati'ul awsali. Duk hadisin da bai samu ittisali ba ta kowane hali, an bi an bi an bi an samu yankewa tsakanin wani da wani, kuma wanin nan bai ce ga malamin shi ba dai, kawai sai ya ce daga wani, kuma an san bai zauna da shi ba, to wannan ba a ce mashi hadisi muttasili, sunan shi munqati, ya yanke isnadinsa, ya yanke. Shine munqati'ul awsali, ya yanke daga ainihin saduwa. To a taƙaice kenan, bari mu shiga sharhin bayanin da muka yi yanzu. Akwai dai lokaci ko? Kada mu ce ma mutane lokaci. Yanayi ba bai ma abun nan.
Kala ya ce wa kullu ma qallat rijaluhu ala, duk hadisin da mazaizansa marwaitansa suka zama yan kaɗan shine hadisi ali. Wa didduhu dhaka alladhi qad nazala, kishiyarsa kuma wanda ya samu mutane da yawa shine hadisi nazil, shine ma'annan nazala ɗin nan nazil. Yadhkuru huna al-hadith al-ali wal hadith an-nazil, ya ce a nan yana ambata muna ne hadisi ali da kuma nazil. Fa idza kana sanadu rijaluhu qallatun qullatun, idan ya kasance isnadi mazaizansa yan kaɗan ne ko kuma ƙilla yan kaɗan ne, fa hadha yusamma inda al-muhaddithin al-hadithi al-ali. To wannan auren malaman hadisi shi suke ce ma hadisi ali. Misalu zalika, ya ce misalin wannan, an Nafi'in an Ibn Umar, kaga sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Malikun ko an Nafi'in an Ibn Umar. Wa kaza ma huwa min thulathiyat, ko haka akwai hadisin da yake na mutane uku a Imamu Ahmad, wa aqalla ma wujida inda al-Bukhari, kaɗan ne ake samun shi a wurin Imamu Bukhari. Rajulani, ana samun wanda mutum biyu ne kawai, ila sahaba har sannan a cimma sahabbai. Wa inda Muslim salasa, a wurin Muslim ana samun mutum uku sannan a kai ga sahabbai. Fa iza qalla rijalu sanad, idan marwaitan isnadi suka zama yan kaɗan, yusamma hadithan aliyan, ana ce masa hadisi ali. Wa idza kathura rijalu sanad, idan kuma marwaita mazajen isnadi suka yi yawa, yusamma hadisan nazilan, ana ce masa hadisi nazil. Bi gaddin nazar an sihhatihi aw adamiha, tare da kyautata dibo ga ingancinsa ko rashin ingancinsa. Duk yadda hanya ta yawaita ko ta karanta, kuma za a dibi shin ta inganta ko bata inganta ba. Yawa, faqad yakunu alhadithu nazilan wa huwa sahihun, hadisi na iya zama nazili din, akwai nisa tsakanin shi da annabi, kuma ya zan ingantacce. Wa qad yakunu alhadisu aliyan, amma kuma wa huwa da'ifun, sai ka samu hadisi ali ne amma kuma hadisin ya zama da'ifi ne, saboda marwaitan ta hanyar su zai samu ingancin ko ya samu rashin inganci. Summa yazkuru rahimahullahu ta'riful hadisi al-mawquf, sannan ya ambaci ta'rifin hadisi mawqufi. Wa huwa ma udifa ila sahabi, shine hadisin da aka jingina shi zuwa ga sahabi, min qaulin aw fi'lin aw taqririn, na aiki ko magana ko kuma tabbatarwa. Lidha qala, saboda haka ya ce wa ma adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufu zukin. Duk abin da aka jingina shi ga sahabbai na magana ko aiki, shi an mawqufi ka sani. Fa aqwalus sahaba jami'an naqulu innaha mawqufa. Maganganun sahabbai kakaf sai mu ce mawqufai ne gare su, ma'ana suka tsaya. Mislu qawlu Uthman radiyallahu anhu anil khamri, misalin magana Sayyidina Usmanu, Allah ya yarda da shi, dangane da giya, annaha ummul khaba'ith, cewa ita uwar barnunnuka ce. Naqulu hadha mawqufun, sai mu ce wannan hadisi mawqufi ne ga Sayyidina Usman. Bai kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kamar magana Abdullahi ibn Mas'ud ne, wanda da dama malamai suna cewa hadisi daga Annabi, wanda yake cewa kun aliman aw sami'an aw muta'alliman aw sa'ilan wala takun khamisan fatahlik. Hadisi ne wanda yake sahabi ne ya faɗe shi, amma ana jingina shi ga Annabi. Duka wangan ka samu wancan littafin Laisa min Qaulin Rasul, duk zaka samu irin waɗannan ciki. Naqulu hadha mawqufun, sai mu ce wannan hadisi mawqufi ne ga Sayyidina Usman. Summa qala wa mursalun minhu sahabi saqad yazkuru lana ta'rif al-hadith al-mursal. Anan yana ambata muna ta'arifi ne na hadisi mursali. Wa huwa ma saqata minhu sahabi, shine wanda aka jefar da sahabi a cikin sa. Fa idza kana musnadan wa saqata minhu sahabi naqulu hadha hadithul mursal. Idan ya kasance hadisi ne wanda ya samu isnadi, amma da aka zo ƙarshe wajen sahabi sai aka ɓoye sahabi, sai mu ce wannan hadisi hadisi ne mursali.
Wal hadisul mursal, shi ko hadisi mursali, la yuhtajju bihi, ba a hujja da shi. Baka hujja da shi wurin aqida, baka hujja da shi wurin aiki. Saboda me? Saboda baka da tabbacin ya kai ga baka da tabbacin an ji ga sahabi ya ji ga annabi, tunda an ɓoye sahabin. Fa huwa min aqsamil hadisi da'if, yana cikin rabe-raben hadisi wanda yake mai rauni, kama sannafa zalika Muslim wa Nawawi, kamar yanda Imam Muslim da Imam Nawawi suka wallafa, rahimahumallah, Allah ya ji kansu. Summa yazkuru rahimahullahu alhadithul garib, sannan Allah ya ji kansa ya ambaci hadisi garibi. Faqala, ya ce, wa qul garibun ma rawa rawi faqat, kace garibi ne wanda mutum guda kadai ya rawaito shi. Yani idza kana min awwali sanadi ila akhirih, ya ce yana nihin idan ya kasance tun daga farkon isnadi har zuwa ƙarshen shi rawi kowane ɗabaka rawi guda ne fakat kawai. Fa hada yusamma hadisan gariban, to wannan ana ce masa hadisi garibi. Fa iza kana wahidun fi kulli tabaqati sanadi fa hazal garibu, idan ya kasance mutum guda ne a kowace ɗabaka ta isnadin hadisin, to hadisi ne garibi. Wa iza kana sunaini aw salasatin fa hazal aziz, in mutum biyu ne suka yi ta ruwaitowa tun daga annabi har zuwa ƙarshen inda muka ji shi, to shi kuma sai a ce mai hadisi azizi. Haka nan mutum uku, bisa ga saɓanin malamai, maganan mutum uku. Abinda dai aka yi sani hadisi ruwayan mutum biyu shine hadisi azizi. Mun riga mun baro shi can baya ko? Wa idza kana aksaru min thalatha, in ko mutanen da suka ruwaito ga annabi sun wuce uku, sun karantar da sama da uku, sun karantar da sama da uku, har ya zo ga littattafan hadisi, to shi kuma fa hadha mashhur, shi ake ce ma hadisi mashhuri, daga uku zuwa abin da ya sama. Sun maƙala ya ce wa kullu ma lam yattasil bi halin isnaduhu munqati'ul awsali. Yazkuru lana hadha alhadith almunqati huna, kai alhadith almunqati a nan yana ambata muna hadisi wanda ya samu yankewa. Wa huwa ma saqatara min hurawin min ayyi jihatin, shine wanda aka jefar da marwaici ta kowace fuska, mina sanadi, a cikin sanadin. Ma'ana tun tashin harko ne aka jefar da marwaici, ko sai da aka je tsakiya, ko sai da aka je ƙarshe, min awwalihi ko aw min akhirihi aw min wasatihi. To in dai an jefa wani, an jefar da wani marwaici, to sunan wannan hadisi hadisi munqati, yankakke. Shi yasa ya ce munqati'ul awsali, mana wanda saduwarsa ta yanke. Na'am. To wannan shine taƙaice a waɗannan ainihin baitoci daga baiti na 14 zuwa baiti na 16. In za mu ƙara ne sai mu karanta baiti na 18 zuwa na 20. Lokaci ya yi ko? Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe muna shi ya shafe shi a cikin zukatanmu. Na'am.
Kamar maganar da ake cikin wa ma adaftuhu ila al-ashabi min
Ƙaulin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukid.
Kamar maganar Abu Hurairah cewa man istata'a minkum an yaqula ghurratahu ko ghurratuhu inna da malamai sun bayani cewa shi ba hadisi ba ne kawai abin gani.
Wannan shi kuma sai ka jefa shi cikin hadisi mudraji. Ya ce muna shi Imamul Baiquni, wal mudrijatu fil hadithi ma atat min ba'di alfazir ruwati tasalat. Hadisi mudraji shine bayan lafazin annabi sai shi sahabin sai ya shigo da lafazinsa, to wannan idraji ne. Ana shigo da idraji cikin hadisi imma don a fassara ma ma'ana abin da annabi ya faɗi, ko a gaya maka abin da abin hadisin ya kunsa. Kama hadisin da Aisha ta ce annabi ya ce la'anallahu yahudu ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida, sai ta ce walau la zalika laburiza qabrahu, ta ce yuhadhdhiru ma sana'u. Nan duk maganganunta ne, idraji ne, yakan shiga farkon lafazin hadisi ko tsakiya ko ƙarshe. Shi ma dole kuma sai ka zama Kana da ƙwarewa ga ilimin hadisi, za ka iya hitar da magana sahabi daban, ka hitar da ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daban. Na'am.
Magana Abdurrahman bin Mas'ud ta inda yake cewa wallahi allazi la ilaha illa huwa. Na wanda Annabi ya ce ɗayan ku zai kasance yana aiki aljanna. Sai ya kai tsakanin
bainahu wa bainahu illa zira fa yasbiqu alaihi alkitabu fa ya'malu bi amali.
Ya ce fa wallahi allazi la ilaha illa huwa. Ya ce la ilaha illa huwa. Ya ce iya baki da illa ya Abdurrahman bin Mas'ud.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To
amma da yawa ɗauka Annabi ya rantsuwa.
Sai su to shine dole sai da tantancewa. Dole shi yasa karatun hadisin ka yi shi ga malami na hadisi, shi zai sa ka fahimci hadisi. Amma duk jin larabcin ka wai ka ɗauki hadisi don ka san ma'anar shi zuwa Hausa, baka san hadisi ba. Don za ka zo ka yi wata fasarar da ba shi ne gidan hadisi za a koya maka ba. Yawwa, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna muna ƙarshen wannan zama na yau. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan zama namu a cikin mizanin mu na lada. Wanda duk ya halarci wannan wuri, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa fuskokinmu a aljanna firdausi. Bayan haka, kamar yadda muka saba kira a duk wata munasaba akan abubuwan da za su kawo muna zaman lafiya da haɗin kan al'umma a wannan ƙasa tamu, yana da kyau mu rinka hararo su. Abu na farko dai, muna da buƙatar haɗin kai, mu haɗa kanmu, kada mu bari wani ya zo ya raba kanmu don wasu manufofi. Mu haɗa kanmu, mu zama duk mutumin da ka san musulmi ne, ka ɗauke shi ɗan uwanka ne. Maganar ƙabilanci ka aje ta gehe. Ƙabilanci abu ne wanda zai tarwatsa addinin musulunci in muka kawo shi cikinmu. Wannan ƙabila ta Hilani, wannan ƙabila ta Hausa, a ce ba a son juna, wannan ba gaskiya ba ne. An ba da kuɗi don a ruruta irin wannan da'awat ba don komi ba sai don yaƙan musulunci. Ba wai don a yaƙi Bahaushe ba ne ko don a yaƙi Bahillace, ba shi ne manufa ba. Manufa ita ce a yaƙi musulunci. Sai mun kiyaye Hausawa da Fulani, mu kiyaye ƙwarai da gaske. Yanzu ta kai har bidiyo ake zuwa masu wannan da'awar, sai a zo sai a ƙirƙira bidiyo, wani Bahaushe sai ya rugo da gudu, in wani ya gan shi sai ya tare shi, ce kai kai, ya aka yi? Sai ce wallahi tahiya muke yi da wani Bahillace, shine sai ya haɗu da wani Bahillace ɗan uwan shi ya mai hillanci, kawai sai na ga ya kama saran Hausawa. Na ce wani ya aka yi? Ya ce ko kai in ka tsaya zan sare ka, shine nake gudu in tsere. Kaga sai aka turo irin wanga bidiyon cikin Hausawa. Me ake son a ɗauka kenan? Ma'ana kai Bahaushe ka ɗauki Bahillace maƙiyi, don haka kai ma ka ɗauke shi shi abokin waɗanka ne. Kaga shi kenan an haɗa mu. To wannan kwangila ce aka anso, aka ga bayan da za a yi a iya rusa musulunci sai ta wannan hanya, sai an yaƙi, sai an haɗa ƙabila biyu haɗa a Najeriya, Hausawa da Fulani. Duka wannan ƙirƙire-ƙirƙiren aka je Maiduguri can su aka haddasa musu Boko Haram, mu kuma nan ana son a haɗa muna faɗan ƙabilanci. Shi yasa aka ƙirƙiro wannan harkar kidnapping, kuma sai ta yawa ga ƙarƙashin ƙabila guda, sai aka jingina mata laihin gabaki da wanda ba ita kaɗai ce take yi ba. Yanzu haka yau sati 2 daidai an shiga gidan abokina a Bena, malami mai karantar da addini, duk su Malam Usman hannun shi suka yi karatu, tare muka tashi da shi, limami ne na garinmu na ahli sunna, Malam Khalid Umar Sani. Ya ta da mata makaranta, ya shiga gida bai ko da lahiya, ya sha magani ya kwanta. Aka buga aka ce a buɗe za mu sai dawo. Mata suka ce sai gobe. Malam ya ce a ku sai ku buɗe, kun san tana yiwuwa kila masu azumin Litinin ne, don da daddare ne ran Lahadi. Ana buɗewa sai ga yara da manya-manyan bindigogi, ƙananan yara, ko warin ɗayan malam ba su kai ba, suka yi a takin ɗinsu, aka kama bugun malam tun cikin gidan shi.
Aka tahi da shi da matan shi biyu da ɗiyar shi guda, su huɗu aka wuce da su. Duk sun ba mu shaida cewa Hausawa ne, kuma gaskiya ne ɗin Hausawa ne. Kuma aka tahi da su garin Hausawa. Kaga a ce ma an jingina wannan matsalar ta kidnapping ga cewa ƙabila guda ke yin shi, Hillani, shi ma wannan kuskure ne. Saboda ko da a ce Hillanin ne ke yi har yanzu, in ka bincika ya suka yi suka san gari, har suka san gidan wani da gidan wani, su da suke cikin daji zaune, dole da mutanen cikin gari suke yin shi, da mutanen cikin gari ne. Saboda haka muna neman addu'a ga wannan ɗan uwa namu Malam Khalid Umar Sani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masa mafita.
Har yanzu yana ga hannu?
Yau sati 2 cip yana ga hannu. Yau da safe ɗan shi ya kira ni ya ce man sun kira shi suna bugun shi, yana ji ana bugun shi. Sun ce sai an ba da miliyan 50. Alhali malam ko da aka ɗauke shi abin da za a ci gidan shi babu, sai da wani ya ba da sadakan masara ya ce a kai gidan shi, don ba a ma san babu abincin ba sai bayan an ɗauke shi. Wai ya ba da miliyan 50 saboda sun san sirrin malam. Baya da wani sirri. In ma wani ya ce masu malam na da kuɗi, ya yi masu ƙarya, kuma ya ji ma malam ƙarya. Amma dai akwai Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna roƙon Allah ya yi ma malam mahita. Saboda hirgici da tashin hankali da tsoro na halin da yake ganin kanshi ciki, ya ansa masu cewa zai ba da miliyan 20, wanda ba a san ina za a samu miliyan 20 ɗin nan a baya ba. Kuma mutum ne wanda yake shi ko wa'azi yake bai taɓa kowa cikin wa'azin shi, bai cewa masu kaza ko, sai dai ya zo ya yi wa'azin shi a hankalce ya ƙare komi da komi. Ko yamu yamu abokai ka gaya mashi magana mai zahi ko wani abu bai ramawa, balle ka ce faɗa yake yi da wani. Aka zo aka ɗauke shi aka kama bugun shi tun cikin gidan shi kamar da wata manufa. To gehe guda kenan. Wani gehen sai na iske kuma da na je Bena ranar Alhamis ɗin ga na dawo jiya, ɓangaren Bena wajen arewacin ta har cikin Zamfara State, na iske an yi sulhu, an samu zaman lahiya, gona ko yaushe. Hanyar da har an taɓa ruhe ta aka sa mata ƙaya, sojoji suka hana bita saboda yawan kidnapping ɗinta. An samu wani ɗan kidnapping, ƙahurgumin ɗan kidnapping ana ce mai Gwaska, ya zo ya yi sulhu, sulhu mai kyau, wanda duk ka ji wannan sulhun sai ka yarda da shi, ka amince da shi, don ya hana ɓarawo ya ɗauko bindiga ya shigo cikin jama'a. Kuma ya ce 'yan sa kai su riƙe bindiga, kar su halbi kowa sai wanda suka gani da makami, kar su taɓa kowa sai wanda suka gani da makami. Sannan ya ce in aka tare ka aka anshi wani abu naka, ka zo ka gaya mai wanda ya anshi abu. Ya tara ɓarayin yankunan gaba ɗaya, ya ce a bar ɗauka kayan kowa. Wasu duk sun yarda sun aje, sai wani ya ce shi gara shi ya tara, don haka shi bai bari. Ya zo ya tare mutane ya ɗauki wasu. Ya da aka gaya mai ya je ya hau mashin ya je ya ɗauko shi da har cikin gidan shi ya ɗauko shi, ya kawo shi cikin mutane ya ce ga wanda ya yi maku wannan abu. Sai ya ce shi bai yarda da sulhu ba. To tun da bai yarda da sulhu ba, bari in nuna maku cewa ni sulhu da gaske nake yi. Ya aza mai bindiga ya halbe shi gaban mutane. Ya aza mai bindiga ya halbe shi gaban mutane. Wani lokaci sai ya ga ba a bin hanyoyi da daddare, ya ce wai ba ku yarda da sulhun gada na ce maku an yi ba ne? Me yasa na ga ba a hita, ba a mawalwala? A je kasuwar duk da ake so a je, yana nan an zauna lafiya. To mu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa sulhu khair. To ba mu fata haka nan, abinda muke fata Allah ya tabbatar da wannan sulhu. Wannan mutumin Allah ya taimake shi, ko da ba da gaske yake ba, in ma har ba da gaske yake ba, muna roƙon Allah ya juyar da zuciyar shi ta koma da gaske, kuma ya taimake shi akan wannan. Kuma Allah ya taimake mu, ƙasar mu gaba ɗaya a aza ta akan sulhu, a aza yankunan mu gaba ɗaya akan sulhu, a zauna lafiya.
Ai babu yanda za a yi a ce sulhu ko dan wanga da aka samu, ai an samu alkhairi, tunda an samu nutsuwa, an samu kwanciyar hankali, an sake, an wala. Ko da yaushe har 11 dare zarga-zarga ake yi.
Bai ji cewa an saci malam ba?
Eh, ba gehen da aka yi sulhun ba ne, ba wancan gehen ne inda aka yi sulhu ba. Ita gehen da aka ɗauki malam gabascin Bena ne, gehen gabas ne, gehen gabas ba a yi sulhu ba. Da kudancin Bena duk ba a yi sulhu ba. To kuma nan mu'amalar Benawa ta yi yawa.
Kuma last wani kane na ya je Birnin Gwari International Market din.
Na.
Wallahi sai da mun kai miliyan 5 mun ka an so shi.
Kahin a yi sulhu?
Ba ma da jimawa ba, duka an so shi bai wuce sati guda ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai da mun ka kai miliyan 5.
Allah ya mayar da alkhairi. Allah ya kawo muna ƙarshen waɗannan fitintinu. Allah ya kawo muna ƙarshe. Da muna kiran waɗanda ba su gane ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ganar da su. Tsakanin masu cewa ba su son sulhu da waɗanda za a yi sulhu su tayar gaba ɗaya, duka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maganin waɗannan al'amura da fitintinu. Allah ya fito muna da Malam Khalid cikin sauƙi. Allah ya fito muna da shi cikin sauƙi, cikin ƙoshin lafiya. Allah ya kawo muna sauƙi, ya shiryar da masu yi in masu shiryuwa ne, waɗanda kuma ba su shiryuwa Allah shi ya san abin da ya zama daidai da su ya yi masu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. At-takbir. Mala Allah ya saka da alkhairi. Kun ji karatu filla filla akan abin da ya shafi hadisai. So shi malam cikin baiwar da Allah ya mai kenan ilimin hadisi, malami ne na hadisi, shi sa kuka ji ana ce mai Darul Hadis. So mun ji hadisai waɗanda a direct da wanda indirect, da waɗanda sun ka inganta da waɗanda ba su inganta ba, ta hanyar da za ka gano su da hanyar da za ka karɓe su. So kuma ƙofar malam buɗe take, idan mutum na son karatu wurin shi zai tarar da shi kowane lokaci. Ga gidansa nan hakan ga da masallacin Tanki, gidansa na nan gabas ga masallaci. Idan kana buƙatar shiga babu matsalan komai in Allah ya so. In ko can masallacin sa kaka iske shi, ƙofa buɗe take. Allah da iko ne ya mana gafara. Insha Allah nan muka zo ƙarshen karatu na wannan wuni mai albarka, tun daga farko har zuwa daidai wannan lokaci. Allah, yadda muka yi haƙurin zama da sauraro, Allah ka ba mu ladan wannan aiki, ka ɗaukaka darajar mu a cikin wannan addini naka, kuma kai mana garkuwa daga sharrin maƙiyan Allah na ciki da na waje, na ɓoye da na bayyane. Wannan ƙasa tamu, musamman arewacin Najeriya, Allah subhanahu wataala ka yi mana maganin matsalolinsu baki ɗaya. Insha Allah zan ba daraktan da'awa, kila akwai abin da yake son ya gabatar. Darakta, bismillah.
Gabatar da shugaba ne. Insha Allah za mu gabatar da shugaba na. To dama akwai abin da muke so mu isar shine yan uwa game da karatun da muka magana wancan watan cewa a yi saƙon zuwa. Don Allah har yanzu alƙawarin da muka ɗauka na cewa za mu dinga zuwa a fara karatu ƙarfe 9 na safe, to ai ƙoƙari a cika wannan alƙawalin. Wa awfu bil ahad innal ahada kana mas'ula. In dai ba wani uzuri ba, mun san da cewa uzuri na iya gittawa, amma ƙarfe 9 ɗin nan insha Allah in Allah ya kai mu wani wata, saboda abin da muke so ya zama da cewa ko da za a ce ƙarfe 1 kafin a je cin abinci malamai uku sun kammala, sai ya zama Malam Faruku ƙara wanda ke Tarbiyatul Islamiyya ya zama da cewa bayan an kammala sallah shi kaɗai ya sura, saboda a sallami mutane cikin lokaci. Ubangiji Allah ya samu dace, kuma Allah ya ba da ma'ana ikon zuwa cikin lokaci. Karatu na gaba zai kasance akwai karatu kuma kamar da muka sani tsakiyar wata wannan ƙungiya tana watsawa masallatayya a ƙarshen wannan kwamiti namu a je a yi karatuttuka masallatayya a rana ɗaya, ranar Alhamis, ranar Juma'a kuma za a haɗu masallaci ɗaya. Wannan satin in Allah ya kai mu insha Allah za mu haɗu masallacin Tanki. In lokaci ya yi fiyar namu Malam Yazidu insha Allah zai sanar da mu cewa inda za a haɗu gaba ɗaya za mu haɗu waje ɗaya kuma bayan an watsa sauran masallatayya.
Ubangiji Allah ya samu dace, ya ƙara mana jagora. Kuma alhamdulillah, haɗin kan da mutane ke basuwa, saboda wannan shi ke nuna alamun ci gaba na wannan shiya tamu tsakani da Allah ya zama da ma'ana halarta irin waɗanga majalisai. In ana halartar su, alamar cewa insha Allahu shiya ta ɗauko ma'ana gaci na samun nasara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan shiya tamu ta Aliero Quarters, Allah ya ƙara mata albarka. A iyayenmu, Ubangiji Allah ya ƙara taimakon su da kuma shugabannin wannan shiya tamu. Sannan mu kuma yara da matasa namu gabaki ɗaya, Allah ka shirar da mu bisa ga hanya madaidaiciya. Muna godiya ga kowa, duk wanda suka ba mu haɗin kai, su Malam Rajau da sauran malamanmu da sauran ɗaliban ilimi suka halarci wannan, da kuma iyayenmu gabaki ɗaya. Muna iyayenmu mata gashi nan suna ƙoƙari wajen halartar su ma na karatuttukan. Muna addu'a wa kowa, Allah ya saka ma kowa da gidan aljanna. Sannan ƙarshen wannan kwamiti na Aliero Quarters, muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga babban malaminmu kuma mahaifinmu, shugaba Imam Tukur Kola. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Idan tamu ta zo, Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا أعزنا ولا تذلنا وأكرمنا ولا تهنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ربنا أكثر لنا أموالنا وأولادنا وبارك لنا فيما أعطيتنا. اللهم ربنا قنا عذابك يوم تبعث عبادك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.